Jama'a barkanku da sallah, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Dakarun Isra'ila makara akan iyaka da Gaza kenan yayin da shugabannin sojoji ke duba yiwuwar kai hari ta ƙasa. A waje guda kuma mayaƙan Falasɗinawa na ci gaba da harba rokoki cikin Isra'ilar. Za mu ga ko menene musabbabin rikici mafi muni tsakanin Isra'ilar da kuma Falasɗinawa tsawon shekaru. Dakarun Isra'ila na taruwa akan iyaka da Gaza yayin da sojoji ke duba yiwuwar shirin kai wani hari ta ƙasa. Isra'ilar dai ta ci gaba da kai hare-harenta na sama cikin Gaza, inda mutane suka ce sun fuskanci dare mafi tsanani na hare-haren saman da rabon da suka irin satin yaƙin 2014. Akalla mutane 83 ne suka aka ba da rahoton cewa an kashe a can tun ranar Litinin. Mutum bakwai ne kuma suka mutu a Isra'ila. Mayakan Falasɗinawa sun ci gaba da harba rokoki kuma cikin wasu birane a faɗin ƙasar Isra'ilar. Ga Amina Abdulkadir da fassarar rahoton Jeremy Bowen daga birnin Kudus.
Munanan ababuwa na faruwa da dare bayan an kwashe yini ana fafatawa. An buɗe wani sabon fage daga kan titunan Isra'ila. Tashin hankali tsakanin ɓangarori a Isra'ila ya kasance wani sabon abu a wannan rikicin. Ba dukkan 'yan ƙasar Isra'ila ne Yahudawa ba, kimanin kashi 20 cikin 100 Larabawa ne Falasɗinawa. Jiya da daddare matasa sun fita don neman mutanen da za su kai wa hari. Yahudawa na farma Larabawa, Larabawa kuma na farma Yahudawa. Dukkansu kuma 'yan ƙasar Isra'ila ne. Shugaban Isra'ila ya yi gargaɗin cewa bai kamata ƙasar ta yadda ta shiga cikin yaƙin basasa ba. A Gaza, yaƙe-yaƙen da aka gwabza tsakanin Hamas da Isra'ila a shekaru 12 da suka wuce sun yi kama da juna. Babbar shawarar da Isra'ila za ta yanke a nan gaba ta shafi batun tura dakaru zuwa Gazar. Dubun dubatar Falasɗinawa sun hallara a birnin Kudus don yin sallah a wuri mafi tsarki a addinin Musulunci, baya ga Makka da Madina. Suna waƙe-waƙe da ɗaga tutoci na goyon bayan ƙungiyar Hamas da shugabanninta a ranar sallar. Kamata ya a ce lokaci ne na farin ciki. Iyaye sun yi iyakacin ƙoƙarinsu, to amma al'amura na da wuya a bana. Shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas, wanda abokan hamayyarsa na Hamas suka sa ya koma bayan fage, na ƙoƙarin bayyana irin abin da ke ciman mutanensu tuwo a ƙwarya. Ya ce ba za a sami zaman lafiya ko tsaro ba muddin dai aka ci gaba da mamaye birnin Kudus. A Sderot, garin Isra'ila mafi kusanci da Gaza, wani yaro ɗan shekara 5 ya halaka lokacin da wata roka ta faɗa wa wani gini da yake a ciki. Lamarin ya kai wa makwabtansa intaha.
Abu ne mai wuya matuƙa, da wuya ƙwarai ka rayu a cikin wannan yanayi. Ya kamata gwamnati ta shafa Gaza baki ɗaya.
Firaministan Isra'ilar Benjamin Netanyahu ya je wajen dakarun da ke kula da shirin garkuwar makamai masu linzami na ƙasar. Ya ce za a ɗauki lokaci, to amma Isra'ila za ta maido da zaman lafiya yadda ya kamata. Wani yaƙi ne na bin ƙa'ida. Zai dai buƙaci shaidawa 'yan Isra'ila fiye da haka kafin dukkanin wannan ya ƙare. Firaministan na kuma faɗi tashi na kare aikinsa. A ko'ina cikin Isra'ila da kuma yankunan da suke mamaye, a wannan makon an samu tashin hankali mai girma. Wannan shine garin Hebron a daren jiya a yankin gabar yamma na kogin Jordan da ke a mamaye. Matasan Falasɗinawa da 'yan Isra'ila sun yi fito na fito da juna. Wata zuri'ar da gazawar shugabanninta ya kai ya baro.
To rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa dai ya rikide zuwa wani tashin hankali mafi muni da aka gani a cikin shekaru 7 kamar yadda ake gani. Sannan kuma mutanen da ke mutuwa na karuwa. Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewar rikicin ka iya rikidewa kuma zuwa wani gagarumin yaƙi. Amma mai ya haddasa fito na fito ta baya-bayan nan? Ga rahoton Aishatu Musa.
A 'yan shekarun nan rikici tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa bai ɗauki hankalin ƙasashe ba, to amma an kwanda sanin cewa zai iya ɓarkewa a kowane lokaci. Ko menene mafari? Birnin Kudus, birni mai wurare masu tsarki da zaman ɗarɗar, shine tushen rikicin. A yanzu kuma kamar yadda kash aka saba gani, tashin hankali ya sake ɓarkewa. To ko me ya janyo rikicin na baya-bayan nan? Falasɗinawa sun kwashe makonni a husace. A An yi artabu akan barazanar kore iyalai da yawa daga gidajensu a gabashin birnin Kudus da Isra'ila ta mamaye don tsugunar da Yahudawa 'yan kaka gida. Tashin hankali ya kuma barke tsakanin 'yan sandan Isra'ila da Falasɗinawa waɗanda suka fusata da haramcin da aka yi musu na hallara a ƙofar tsohon birnin Kudus da faɗuwar rana. Sannan a makon ƙarshe na azumin Ramadan, an yi taho mu gama a masallacin Al-Aqsa inda dakarun tsaron Isra'ila suka zargi Falasɗinawa da yin jiwa da duwatsu. Kashe gari kuma Isra'ila ta zargi masu ibada da shirin kai hari a lokacin macin da 'yan Isra'ila masu tsatsauran ra'ayi suka shirya. Sojoji sun kutsa kai a cikin wurin mai tsarki. A yanzu ƙungiyar Hamas wadda ke mulki da zirin Gaza tana gabatar da kanta a matsayin mai kare birnin Kudus da musulmi masu ibada. Ta yi wa lugudan wutar da take yi wa Isra'ila da rokoki laƙani da farmakin takobin birnin Kudus. To ko dami birnin na Kudus ke da muhimmanci haka? Wataƙila muhimmancin birnin shine kaɗai abin da ɓangarorin biyu za su iya amincewa a kai a zahiri. Yana da muhimmanci ta fuska addini da kuma ƙasa. Isra'ila na ɗaukarsa a matsayin babban birninta na har abada wanda kuma ba za a raba ba, yayin da su kuma Falasɗinawa ke begen ganin ya kasance babban birnin ƙasarsu a nan gaba, aƙalla gabashin birnin. To amma rikicin baya-bayan nan ya wuce batun birnin Kudus ɗin. Ya sa an tuna da yaƙin Gaza na 2014 inda aka hallaka Falasɗinawa fiye da 2,000 da kuma gwamman 'yan Isra'ila. Shine lokacin ƙarshe da aka ga mummunan tashin hankali irin wannan. To amma wanne martani ƙasashe ke mayarwa yanzu haka? Hankalinsu na ƙara tashi. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce tattaunawar zaman lahiya ce kawai mahita kuma dole a farfaɗo da ita. To sai dai a halin da ake ciki babu wani ɓangare da ke nuna alamar ja da baya. Kuma kamar yadda aka saba gani, fararen hula ne daga sassan biyu suka hijin jiki.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani sabon rahoto na ƙungiyar Uyghur Human Rights Project ya ce China ta kulle akalla limamai 630 da wasu manyan shugabannin musulmai tun daga shekarar 2014 a yayin da take ci gaba da yin diran mikiya kan lardin Xinjiang. An yi imanin cewa China ta garkame 'yan Uyghur fiye da miliyan 1 a sansanonin da ke kama da gidan kurkuku. Beijing dai ta musanta zarge-zargen. Wata 'yar majalisar dokokin Amurka Liz Cheney ta lashe takobin yin duk wani abu domin tabbatar da cewa Donald Trump bai sake komawa fadar White House ba, bayan da aka sallame ta a matsayin na uku mafi girman mukami a jam'iyyar Republican. Ta ce 'yan Republican ba za su iya yadda da ƙaryar da Mr. Trump yake yi ba cewa an yi masa magudi a zaɓen, sannan za su ci gaba da kare tsarin mulkin Amurka a lokaci guda kuma. Wasu 'yan majalisar Kenya su uku sun gana da kakakin majalisar dokokin ƙasar inda suka yi masa bayanin zarge-zargen cewa an ba da cin hanci a majalisar. Suka ce wasu daga cikin abokan aikinsu sun karɓi har dala 1,000 domin su amince da wani kudirin gyaran kundin tsarin mulki da ke samun goyon bayan shugaba Uhuru Kenyatta. Shugaban masu rinjaye dai ya musanta wannan zargi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar da su haɗa kansu wuri guda a saƙonsa na sallar Idi, yayin da ƙasar ke fama da tarin matsalolin tsaro da suka haɗa da satar mutane da kuma aikace-aikacen 'yan bindiga. Shugaban ƙasar na shan matsin lamba saboda zargin da wasu ke yi cewa jami'an tsaron ƙasarsa sun kasa shawo kan matsalolin da ake ciki a ƙasar. To a gasar Premier League ta amince ta tsawaita yarjejeniyarta ta talabijin da kafofin yada labaran Birtaniya har zuwa wasu ƙarin shekaru 3. Sabuwar yarjejeniyar tare da Sky Sports da BT Sports da Amazon Prime Video da BBC Sports za ta gudana daga shekarar 2022 zuwa 2025. An amince da kwantiragin yanzu na fiye da dala biliyan 6 a shekarar 2018. Portugal kuwa za ta karɓi bakuncin wasan ƙarshe ne na Champions League na bana. Za a yi wasan Chelsea da Manchester City a Porto gaban 'yan kallo 6,000 daga kowane ɓangare. An dai tsara yin wasan ne a ranar 29 ga watan da ake ciki a Santambul, amma aka canza saboda annobar corona. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.